أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور.
جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Talata, 9 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 18, 19 afuwan, ga watan Maris shekara ta 2024. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka wacce aka fi sani da Alhaji Halilu Ɗan Iya Community Center, wacce take Dogire a Yola, jihar Adamawa, Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da haskakuwa da hasken littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi domin ya zama haske maganin duhu, fitilla mai shiryar da zukata, magana mai tsarki wacce take tsabtace zukata, ta tsabtace tunani, ta taimake mu da taimakon Allah wajen samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira, ya ƙaddara mana alkhairi a rayuwarmu, ya raya mu rayuwa mai albarka. Idan ya tashi karɓar rayuwarmu, ya karɓe mu a hali mafi kyau, halin da ya fi so bayinsa su koma gare shi a kan shi. Ya Allah, muna roƙonka duk wani alkhairi da wata albarka da kake bayarwa a wannan wata mai albarka, Allah ka ba mu babban rabo. Allah, ba don halinmu ba, sai don tausayinka da jin kanka da rahamarka. Allahumma amin. Na'am, akramakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله، إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Na'am.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Idan ba a manta ba, jama'a masu albarka, a majalisin da ya gabata ba mu gushe ba muna tattaunawa akan wannan aya mai albarka ta suratul Jumu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Aya daga cikin ayoyin Qur'ani mai tsarki mai albarka, wacce take tabbatar da wani hukunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zartar akan duk wani mai rai. Wannan hukuncin shine al-maut, ma'ana za a rayu wani kwana ɗaya, wani ƙasa da haka, wani sati, wani sati biyu, wani wata, wani shekara, wani shekara 50, 70, 80, kowa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗiban masa, wanda wannan abin da aka ɗiban ma kowa a cikinmu an riga an ɗibe shi ne tun kafin ka zo duniya. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi, ko hadithin Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu. A ƙarshe fa yu'maru bi arba'in, ko bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa tun mutum yana cikin mahaifiyarsa za a rubuta duk abin da zai wakana na rayuwarsa ta ɓangaren a kwanakin da zai yi, ajalinsa da arzikinsa. Duk abin da aka rubuta cewa za ka samu, tabbas za ka samu, komai a rubuce yake. Za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka taka gari kaza, za ka je ƙasa kaza, duka wannan cikin arzikinka ne da abin da Allah ya rubuta maka. Za ka ci ƙwayar shinkafa guda kaza, za ka bige kaji guda kaza, shanu kaza, ko duka Allah subhanahu wataala ya san da wannan kuma an ƙididdige. Randa mutum ya gama cin abin da aka rubuta masa, ba yadda za a yi ya ƙara ƙwayar shinkafa ɗaya ko gero ɗaya ko wake ɗaya.
Ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda istakmala rizqahu fi hadha janib, ya gama cinye arzikinsa ta wannan ɓangaren, sai dai wani ɓangaren idan akwai abin da ya rage. Shine sai ka ga mutum ya daina cin abinci, amma zai yana gani, saboda arzikinsa ta ɓangaren gani bai ƙare ba. Arzikinsa na ɓangaren gani bai ƙare ba. Zai yi numfashi, arzikinsa na numfashi bai ƙare ba. Kila zai iya motsi da hannunsa, duka wannan ba su ƙare ba. Su ma lokacin da arzikinsu ta wannan ɓangaren ya ƙare, sai ka ga hannun ya daina amfani, ido ya daina gani da sauransu, hankalin ma kila ya gushe. Allah ya kare mu. To a taƙaice, da ajalinka da arzikinka da duk wani abin da zai wakana a rayuwarka a rubuce yake. To wannan ajalin da yake rubutacce, idan ya ƙare, shine abin da ake nufi da ajali ya zo, mutuwa ta zo kenan. Ko shi yasa Allah ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, ai idza hana waqtu mautiha. Idan lokacin mutuwar wannan ran ya zo, to Allah baya jinkiri, ba a canza kaza a ce to tunda dai yanzu wannan mutumin mutumin arziki ne, alkhairansa har yanzu suna naso a cikin mutane, bari a ƙara masa dama. A'a, babu. Ajalin in ya ƙare, ya ƙare kenan. Shi yasa za ka ga ɗaukar rayukan mutane wani abu ne da za ka kira shi arbitrary, ma'ana ba yadda za ka yi ka iya bayanin me dalili. Me in ba haka ba, me yasa jaririn da ya faɗo yanzu aka ɗauki ransa, ga wani kuma yana fito na fito da Allah, yana ta aikin asha a bayan ƙasa, shi kuma an ƙyale shi? Mun fahimta? Ga wani yana sujada ya rasu, ga wani yana rawa, shi kuma yana da rai lafiyarsa ba. Mun fahimta? Duka meye dalili? Abinda Allah ya rubuta kenan. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Ba wanda ya isa ya ce dan me, haka Allah ya so. To wannan shine ajali. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Kana zaune inda kake, ajalin mutuwar za su zo su tarar da kai. Ba sakacin wanda ya mutu ba ne yasa ya mutu, ba dabarar wanda ya wanzu da rai ba ne na wani lokaci yasa yake da rai. An yi mutanen da ruwan da za su sha sai an auna, an tace, an san cewa komai daidai ne, babu matsala, amma yanzu ba sa duniya. Mun fahimta? Ga wani kuma a bakin rafi kawai yake karkaɗe ciyawa ya sa bakinsa ya sha, kuma yana nan da rai. To Allah gafarta malam, idan kulawa da lafiya ne misali, me yasa wancan ya tafi? Mun fahimta? Shi yasa a mutuwar kowa akwai darasi, amma dai daga cikin manya-manyan mutuwa da suke ba da darussa, mutuwar mai iko, mai mulki, mai ƙarfin tattalin arziki. Saboda wannan yana tabbatar da cewa in ba sakaci ba ne, inda haka ne ai an je asibiti, an je Germany, an je US, an je Dubai, an je kaza, amma ajalin sai da ya zo. Mulkin ne, to akwai kulawa. Shi kanshi lafiyarsa ma akwai wanda yake nuna masa cewa ya fi shi son lafiyarsa, inda yana zaune za a ce ka tashi ka je ka huta, yanzu lokacin bacci ne, yanzu lokacin kaza ne. Mun fahimta? Amma duk da haka ajali ya zo. To wannan ita ce ma'anar fa innahu mulaqikum. A kowane yanayi kake, yanayin talauci, yanayin rashi, yanayin akwai, yanayin ilimi, yanayin jahilci, yanayin mulki, mallakarka ake, mulkarka ake yi, bawa ne kai, mai hidimta ma wani, ma'aikaci ne, mai sana'a ne, mara sana'a, mace, namiji, kowaye, fa innahu mulaqikum ala hay'atikum ko ala ikhtilafi awda'ikum. Mutuwar ko ajalin zai zo muku bisa saɓanin yanayinku, saɓanin yanayi ta ɓangaren yanayinku na rayuwa, saɓanin yanayi ta ɓangaren yadda mutuwar za ta zo. Wani ta same shi yana bacci, a kwanta da shi lami lafiya, sai a tashi babu shi. Ko Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata. Wani ya kwanta bacci sai a tashi bashi. Wani yana tafiya ajalin zai zo, yana tuƙi, an dai ga a zahiri ya yi accident, sai a ɗauka accident ɗin ne sanadiyar ajalinsa, amma babu mamaki yana cikin tuƙi ne aka zara ran, sai ya rasa control, motar ta ci gaba da bandin-bandin har ta faɗi, sai a zo a ga ya accident, amma kila asali ba accident ɗin ba ne sanadi. Mun fahimta? Wani ajalin zai zo masa, fa innahu mulaqikum, cikin ma'anar mulaqikum kenan. Tunda yanayin mu ba ɗaya ba ne a koda yaushe, to a saɓanin yanayin mu ajalin zai iya zuwa a haka. Wani yana sallah, wani yana karatu, ko wani yana tasbihi, wani yana ƙwallo, wani yana rawa, wasu suna dambe, wani ya yo sata an biyo shi a haka ajalin zai zo, wani kaza, wani kaza. Fa innahu mulaqikum. Jiya mun ambaci cewa daga cikin albarkar lizimtar wata ibada ko wani aikin alkhairi ko wani lafazi mai tsarki shine albarkar tana na so ta gangaro lokacin ajalin mutum. Sau da yawa duk abin da mutum ya saba aikatawa ko ya saba furici da shi, zai wahala a kusa ko a nesa da ajalinsa baka ga ya aikata wannan aikin ba. Ko ya yi a nesa, sai Allah ya karɓi wannan aikin ya sanya masa albarka, sai ya ta cin albarkar wannan aikin na alkhairi har ajalin ya zo. Ko kuma ma ya kasance shi ne abin da zai yi na ƙarshe a rayuwarsa. Amir ibn Abdullahi bin Zubair, ɗan gidan Abdullahi bin Zubair, an ruwaito cewa lokacin da ajali ya zo masa, wato kafin mu ci gaba, akwai rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ga bawa ya fahimci ma ajalinsa ya zo. Sannan rahamar da tafi wannan kuma a dayatar da shi zuwa ga aikata aikin alkhairi ya cika da shi. Amma wanda yake fusata Allah, yake abin da ba daidai ba, shi har a gargarar mutuwa har yanzu ya riƙa ganin kamar yana da rai, har yanzu ya riƙa ganin cewa ba zai bar duniya ba, har yanzu yana ganin cewa ciwo ne zai yi kawai zai tashi ya zo ya ci gaba da fantama, ya ci gaba da rayuwa. Wannan yana daga cikin alkhusranul mubin, asara mai girma. Amma shi bawan Allah yana iya fahimtar rayuwa ta zo ƙarshe, sai Allah ya datar da harshensa da yin furici da abin da Allah yake so. Allah ya datar da zuciyarsa wajen ƙara taskance imani da ƙaunar Allah da ƙaunar rahamarsa, sai gabbai su sanyi sanyi na bautar Allah da zubewa a gaban shi da shirin komawa ga Allah, wanda wannan shi ne ma'anar ƙaunar haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala saboda ayyukan alkhairi da aka yi jiya da shekaran jiya. To Amir ibn Abdullahi bin Zubair, lokacin da ajalinsa ya zo, yana cikin rashin lafiyar da ya gama fahimtar ajali ya zo. Yana kwance sai ya ji an kira sallah, sai yake cewa yunada lissalati wala uji, ana kiran sallah ba zan je ba, a ku ɗaga ni zan tafi masallaci. Sai ya ce khudhu bi yadi, yana haka sai ya kasa tashi. Can ana ci gaba da kiran sallah, sai yake ƙara maimaita ana kiran sallah ba zan je ba, ba zai yi ba. Sai ya ce khudhu bi yadi, ku ɗaga ni, ku ɗaga ni. Ya matsa musu sai da suka ɗaga shi, haka aka ɗaga shi a tsakanin kafaɗu guda biyu, aka shigar da shi cikin masallaci. Ya zauna sallah a zaune da mara lafiya ne, shi ya san me yake ciki. Aka kabbarta sallah raka'a ta ɗaya, ta biyu a sujada sai ajali ya zo masa. Famata wa huwa sajid, ya rasu yana sujada. Ido ba mudu ba, ya san kima. Kai dai a zahiri ka san wannan Mutumin banza Allah ba zai masa wannan ba. Taufiki ne daga Allah, rahama ce da tausayi daga Allah ya ba mutum kyakkyawar ƙarshe. To yanzu kana ganin cewa shi wannan bawan Allah, abin Amir bin Abdullahi bin Zubair, idan babu kyakkyawar tuba, sannan kuma a rayuwar ba a shuka alkhairi ba, a saba da sallar ba, shin zuciyar za ta motsa din ta ji an kira sallah? Dama jiya da shekaran jiya ta saba jin ana kiran sallah ba ta amsawa, shi yasa ba za ta ji komai ba. Amma saboda ansa kiran sallah ya zama abincin zuci, zuciyar ba za ta iya haƙuri ta ji kiran sallah kuma ta ƙi ansawa ba. Ina wanda bai zuwa sallar jami'i, sannan kuma kana so ka mutu kana sujada? A'a, in kana so ka mutu kana sujada, duk bayan awa 2 3 za a yi sallah. Azahar akwai sallah, la'asar, magariba, isha'i, asuba. To ka lizimci yin sallah a cikin jam'i sai ajalin ya zo, ko dai ka gama sallar azahar, ko kana azahar, ko bayan asuba kana shauki da begen azahar ta zo ka ƙara ganawa da mahaliccinka, ko la'asar, ko magariba, ko isha'i, ka rufe yininka da sallar isha a cikin jam'i, ka ƙosa asuba ta zo ka ƙara haɗuwa da bayan Allah a masallaci, warka umar raki, sai ajali ya zo maka. Har yanzu dai kana tsakanin salloli. Amma kana ji kana gani a kira sallah ba za ka ansa, sai dai ka ɗan ja tabarmarka a gefen ɗaki kawai kai sallah ko daddumarka. Jama'a, inda haka ne da duk ba a gina masallatai ba. Aran ma ya sallarsa a gida, ni ma in yi, malam ma ya yi, wannan ma ya yi, kowa ya ta sallar shi a gida. To a rufe masallatai mana. Mun fahimta? Yana daga cikin masifar da take samun wasu daga cikin bayan Allah, su ba tsakaninsu da sallar jam'i sai ranar Juma'a. Su ba su san wani abu ba sai idan nudiya lis salati min yawmil juma'a, kawai ranar Juma'a. To wanda ya ce ka ansa kira idan an kira Juma'a, shine ya ce kuma ka yi azahar, asuba, la'asar, magariba a cikin jam'i. Wallahi jama'a, ba sallar jam'i ba wai ana yin ta din a sauke nauyin da Allah ya ɗora maka ba ne. A'a, sallar jam'i ana yin ta ne domin a ni'imci da ni'imar da ke ciki. Ba sauke nauyi ba ne sallar jam'i, daɗi ne da rahama da falala da ni'ima da walwalar zuci. Wallahi al'azim, wata rana idan kai sallar asuba a cikin jam'i ka fito, akwai wani abin da kila za ka riƙa ji a zuciyarka, za ka riƙa lissafin me za a baka a daidai wannan lokacin ya baka daɗin da kake ji. Ba ku ji wannan ba? Ba kwa jin haka? Kai, ba wai iskar, ka riƙa jin iskar asuba ma bayan ka yi ibada akwai amfani da yawa, lafiyarka ne da sauransu. To amma kafin nan, natsuwar zuci da za ka riƙa ji kawai, ni'imar ta kai ni'ima. Kuma wallahi wanda ya san wannan ni'imar zai yi baƙin ciki a ce an haramta masa wannan ni'imar. So ba wai sauke nauyi ba ne, bari mu sauke nauyi, ba sauke nauyi ba ne. Arihna bis salati ya Bilal, a cikinta ne ake samun natsuwa da farin ciki. Idan kai rashin lafiya, kai kwana 2 baka je masallaci ba, ya kake ji? Duk da kana da uzuri, ya kake ji? Kana da uzuri fa daga Allah, amma sai ka riƙa jin kunci, ba daɗi. Kuma a yininka ka jarraba ka ga yinin da yawancin sallolin baka samu sallah a cikin jam'i baka ji haka kake ji. Ka fara daga asuba, a ce mutum bai samu sallar asuba a cikin jam'i, sai ka ji albarkar yinin kamar an datse, an yanke. Azahar ta zo, ita ma tabarmarka ko da dumarka kaɗan ja ka yi. La'asar, ya za ka samu annurin da wasalatu nur da aka ce wasalatu, alif wallam ɗinna na as-salatu nau'o'i ne na salloli daban-daban. Sallar da ta fi taka mafi ƙololuwar daraja, to haskenta ya fi yawa ita ma. Mun fahimta? Sau da haka sallar da aka yi ta yadda ake so, a fuskar da ake so, a lokacin da ake so, a inda ake so, hasken da take bayarwa ba za a taɓa haɗa ta da hasken da ba haka ba, ko kuma sallar da ba haka ba. Kamar yadda hai'a da yanayin yin sallar yake bambanta tasirin da za a samu Da albarkarta a cikin ƙwaƙwalwa da zuciya da rayuwa. To duk yinin da ka zama ka yi sallah guda huɗu a cikin jam'i, ɗaya ne aka samu matsala, za ka riƙa jin matsala a zuciyarka daidai gwargwadon wannan matsalar da aka samu na asuba. Azahar ce, a'a, biyu ne ka bige ka samu uku, daidai gwargwadon abin da ka rasa na sallar jam'i za ka riƙa jin kunci a zuciyarka. Amma fa wannan ga wanda zuciyar shi take da rai kenan har yanzu. Idan mutum ya ji bai jin komai, duk ɗaya ne, siya ne, to akwai matsala kenan. Mun fahimta? Akwai matsala din jikin wanda ya mutu baya jin komai saboda babu rai. Idan ka ji ana jin zafi, to akwai rai ne. So idan ka ji kana jin ƙunar ka rasa sallah a cikin jam'i, kana jin ba daɗi, alama ce na cewa zuciyar tana da rai. Sai ka ƙara himma da karsashi wajen raya zuciyarka da yin abin da Allah yake so. Saboda haka wanda ya saba yin ibada kaza, sai ajalinsa ya zo masa a daidai lokacin da kila ya yi wannan ibadar, sai ya kasance ta zama masa alama daga cikin alamomin da ke nuna kyakkyawar ƙarshe. Kyakkyawar ƙarshe. Irin waɗannan ibadojin, jama'a, suna bayar da wani ɗanɗano na musamman a duk lokacin da ajalin mutum ya zo. Ibadojin da ka saba yi suna ba da wani yaƙini, wata natsuwa, wata ƙauna ta zuci tsakanin zuciyarka da mahalicci, wata walwala, wani farin ciki lokacin da mutum zai bar duniya. Ba ruɗuwa mutum yake yi da aikinsa ya ce ai na yi kaza, na yi kaza, ba nau'i ne na ruɗuwa ba. A'a, nau'i ne na ajilu bushral mu'min, wani stata na daɗi da ake fara baka ɗan taɓa wannan tun kafin ka bar duniya. A duniya kai aikin, to an karɓa kafin ka bar duniyan, sai ka samu bishara da natsuwar ibadoji da ayyukan alkhairin da kake yi. To shine sai ka ga wani ya bar duniya yana murmushi, wani ya bar duniya yana kaza, wani ya bar duniya yana alhamdulillah, yana godiya ga Allah, wani yana kaza, wani yana kaza. Mun fahimta? Kamar yadda muka ambata, bawan Allah da ya ce mai ‘yarsa a majalisin jiya cewa karki damu, na yi sauka a wannan ɗakin sau 4,000, ba yayi ne na babin ya ba da labarin aikin alkhairinsa ba. Ai a wannan gabar ba wannan ake magana ba. Gaba ce ta kyautata ma Allah zato, gaba ce ta zuciya ta gama yanke alaƙa da duniya, da ita da duniya kawai gangar jikin ne take duniya, amma rai dai kan ya riga ya fara barin duniya. Irin wannan shine abin da aka ruwaito daga Mu'adh bin Jabal, sahabin manzon rahama sallallahu, wanda Annabi sallallahu ya ce masa ina son ka. Annabi sallallahu ya ce masa ina son ka. To ka ji ya ƙarshen rayuwarsa ta kasance. Mu'adh ibn Jabal da ajali ya zo masa ya ce, ya Allah, ka san cewa na kasance a rayuwata ina tsoronka. Allahumma innaka ta'lamu anni qad kuntu akhafuk. Ya Allah, tabbas ka san a rayuwata na kasance ina jin tsoronka. Wal yawm arju, yau kuma tsabar kwaɗayin rahamarka ne da tausayinka da rahamarka. Sai ya ce, Allahumma laqad alimta annani ma kuntu uhibbu ad-dunya li zar'i li jar'i al-anhar wala li saqi al-ashjar. Ya Allah, ka san cewa ba na ƙaunaci duniya ƙaunar noma ko mallakan gidaje ko wani kayan duniya. Ya Allah, ka san ba don wannan nake son duniya ba. Ya Allah, ka san cewa ina son duniya ne saboda sanya goshi a gabanka domin sujada. Ka san ina son duniya ne, ya Allah, domin kishin da mai azumi yake ji a yininsa sanda yake azumi. Wannan shi nake ƙauna da duniya. Sai abu na ƙarshe, ya Allah, ka san ina son duniya ne domin tankwashe kafa a gaban masu ilimi domin in ilmantu.
Don wannan kawai na so duniya, ya Allah. Yana gama faɗan wannan sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Fa fadat ruhuhu, sai ran shi ya fita. Masoyin manzon rahama sallallahu alaihi wanda Annabi sallallahu alaihi ya ce yana so. Kaji kyakkyawan ƙarshe. Jama'a, me yasa aka samu wannan kyakkyawan ƙarshen? Saboda jiya da shekaran jiya akwai ƙarfin tattalin arzikin ibada da aka aje. Yau an yi investment, yau sai aka girba. In baka shuka ba, ba za ka girba ba. Shi yasa malamai suke cewa a lokacin da ajalin mutum ya zo, kowa yakan hararo ayyukansa. Kai inda ajalinka zai zo yanzu, wani aiki za ka hararo ka kyautata zaton cewa za ka samu dace a wajen Allah? Da ni mai magana in fara tambaya kaina wannan, kai ma mai girgida kai, kai ma mai tagumi, kai ma kowa ya tunani. Me kake tunani cewa irin na ɗan yi kaza fa, na ɗan yi kaza? Ba wai kana tunanin cewa wannan zai tabbatar maka da rahamar Allah ba, a'a, ‘yar matakalar da za ka taka ka kyautata ma Allah zato cewa eh, alhamdulillah, mun ɗanyi, mun ɗanyi. Ayyukanmu da riya suka cika su yanzu, ayyukanmu da san a yaba mana su yayi yawa, ayyukanmu da kowa yana so kullun shine a gaba, shi kullun liman ne, ba zai yarda ya zama mamu ba a rayuwa. Mun fahimta? Ayyukanmu da kasala ta yi mana yawa, ka ɗan aikata aikin alkhairi ma a yini da rana sai ga a yini da dare sai ga da ƙyar kake. Kai ka ce an ɗaure zuciyarka ne da gabanka kada su aikata aikin alkhairi. Ko kuwa a rayuwar nan tamu da abubuwa masu haifar da karkatar da tunani suka yawa gabas da yamma, kudu da arewa, sai ka yi da gaske a yininka da darenka za ka ɗan kuɓuta daga saɓon Allah, kuma ka ɗan tattali wani abu wanda a wannan yinin za a ce eh, wannan ya kuɓuta na alkhairi ne, za ka samu gajiyar san ka koma ga Allah. Shekaranka 30, 40, 50, ka ɗan yi tariya yanzu a daidai wannan lokacin, ka tuno daga shekara 30 ɗin, 40, yanzu 50, me kai ma a duniya ne? Me wanda kai ma a karan kanka in ka ɗaga za ka gaishe da kanka ka ce eh, alhamdulillahi na yi? Mun fahimta? Wannan abin tunani ne. Wannan tunanin idan baka yi ba yanzu, to za ka zo ka yi shi lokacin da tunanin bai da amfani. Tabbas za a bijiro maka da rayuwarka, za a yi maka tariyar abubuwan da ka aikata, za ka gansu ƙiri-ƙiri a ƙarshen rayuwa. Sannan za ka fi ganin su gaba ɗaya lokacin da tabyabbu wujuhun wa taswaddu wujuh, wasu fuskoki za su yi baki, wasu kuma fuskokin za su yi fari. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Lokacin da kowa a cikin mu zai ga abin da ya aikata. Mai tsabtataccen tunani, mai kyakkyawan lissafi, mai basira shine wanda ya yi tanadi da tattali domin farin cikin gobe. Ƙarshen nan da ake cewa ajali ajali, jama'a, ba ma kokwanton zai zo. To tunda ba kokwanto, me yasa za ka yi sakaci ka shagala da wata rayuwa ta 'yan mintoci, ta 'yan awowi? Wallahi al'azim, idan ajalin mutum ya zo, zai kalli rayuwar nan, zai ga ka allam yalbas illa sa'atan min nahar, kaman wuni kawai yayi fa ya zo kawai fit fit ya wuce. Ko a lissafi aka ce maka ga daɗin minti 10 yanzu yanzu, amma ga daɗin awa 10, amma ka yi haƙurin yanzu din ka ji daɗin awa 10 gobe, mai hankali daɗin awa 10 zai zaɓa. To ina ga daɗin shekara 10, miliyan 10, shekara biliyan 10, shekara illa ma sha Allahu, shikenan. Sai ka yarda don wani jin daɗin duniya, don wata 'yar tsaba, Duk wani kuɗi da zaka danne din kawai ka cuci mutum, ya cuci wani wai din ya ci abinci mai daɗi, ya sa riga mai kyau, ya shiga mota mai kyau, ya gida mai kyau da kuɗi da dukiyar wani. Daɗin takaitaccen lokaci, amma wahala azabar har abada. Ina lissafi yake an? Magabata sun kasance akan abin da yake nasu nema, halak malak halaliyarsu, suna kore su, suna jin cewa ya dame su kamar kuda a kunnansu. Ina ga wanda yake ba na daidai ba ne, ba na halas ba. Abdurrahman bin Auf sau da yawa, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kun san yana da ƙarfin tattalin arziki, yana da rufin asiri babba. So duk wanda yake da rufin asiri kuma an zo cin abinci, za ka gani a ƙas a gidan shi za a sanya kwanuka daban-daban. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, Abdurrahman bin Auf zai yi azumin nafila, amma idan ya zo zai yi buɗe baki, ƙarshen al'amari sai dai a kwashe kwanukan, ba zai iya cin abin da yake ciki. In ya kalli kwanukan sai ya fara tuno cewa anya bai shiga cikin waɗanda Allah ya ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, bai shiga cikin wanda aka gama bashi rabo ba, kun shagala kuna ta cin daɗi, shikenan halas ɗinsa ne fa, babu kwabon wani a ciki. To ina ga kwabon wani, ina ga wanda zai danna kuɗin wani din ya ji daɗi ya ciyar da iyalansa. Wannan bai yi daidai da aikin hankali ba, jama'a. So a taƙaice mu gane cewa dukkan abin da mutum ya aikata na kirki ko akasin haka shi ne yake determine, shi ne yake tabbatar da taimakon Allah samun hutunsa ko kuma akasin haka. Wanda wannan shi ne yankin abin da hadithinmu na jiya, wanda lokaci mana halinsa, lokacin da manzon rahama su hadithin Albara bin Azib, hadithin da al-Imamu Ahmad, al-Imamu Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah duka suka rawaito, hadithi ingantacce. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, wani bawan Allah daga cikin sahabbansa ya rasu a garin Madina, rajulun min al-ansar. Sai manzon rahama sallama ya raka wannan mamacin ko wannan gawar da aka je. Bara bin Azib ya ce walamma yulhad, ma'ana an fara haƙa rami na tsaki na farko, ana haƙa rami na biyu na cikin Lahadi kenan, amma ba akan kabari ba. Sai sahabbai suka zauna a gefen shi, suka kewaye shi. Ka anna ala ru'usihim at-tayr. Bara ya ce kai ka ce akwai tsuntsaye a kansu. Dalili shine na farko a makabarta ake. Na biyu kinsa akwai karatu, akwai saƙo wanda body language ko jikin manzara masu sana yake isarwa. Manzara masu salon kuma da ya zauna sai ya ɗauki wani ice sai ya dukar da kai yana kartan ƙasa. Saƙo ya gama isa. Sai suka yi shiru, kowa ya dukar da kai. Ina wanda zaka ji a makabarta, ina makabarta gani nan zan fito sai na zo yanzu kaza, bari mu gama. Wallahi wallahi wani lokaci a makabarta zaka iya jin wani sun ja gefe suna ciniki. A wannan abun fa ba a haka zan siyar ba, ka bari ba mun gama in fita ma karasa. Man lam tufidhu ibaran ayyamuhu kana al'ama aula bihi, kana al'ama aula bihi min al-huda. Wanda yau da kullun da yanayin da yake samun kanshi bai bashi karatu da darasi ba, to gare ya zama kawo. Din makanta ba ta ido bace, makanta zuci ita ce makanta. To sabon manzara masu salama suka yi shiru. Da suka yi shiru sai manzara masu salama sai ya daga kanshi. Da ya daga kanshi sai ya ce ista'idu billahi min azabil qabr. Maganar farko kenan. Ku nemi tsarin Allah da azabar kabari. Kun ga wa'azi da abin da yake faruwa a lokacin kenan. Kowa yana ganin kabarin ana haƙawa, kowa ya san wannan da ya rasu gashi a gefe.
Sai ake wa'azi. Annabi sallallahu alaihi ya ce ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari fa. Kaga an tabbatar da azabar kabari ke. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ƙara maimaitawa, ku nemi tsarin Allah da azabar kabari fa. Bara ya ce ko so biyu ko so uku. Kaga ƙoƙarin naƙalto yadda ya kasance, babu daɗi babu ƙari, babu ragi babu ƙari. Sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallama sai ya fara ba da labari, labarin da haƙiƙa ce take tabbatar da haƙiƙa, labarin da wannan labarin da zaka ji wani ya riga ya ga labarin ƙiri-ƙiri kuma ya wuce wannan yanayi. Manzon rahama sallallahu ya ce bawan Allah idan mumini ne ya ba duniya baya ya fara fuskantar lahira, abin nan tafiyar gaskiya kenan. Annabi sallallahu ya ce sai Allah ya aiko mala'iku na rahama masu hasken fuska, kai ka ce fuskar su kamar ka ce rana ma albarka wajen haske. Allah ya sa mu arba da su, Allah ya sa mu ga waɗannan bayin nasa masu daraja lokacin barin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya gansu maddal basar, ƙarshen ganinsa, iya ganinsa ga mala'iku ke. Wannan yake nuna maka Allah ne kaɗai masanin adadin mala'iku. Wata duniya ce ta adadi wacce ƙwaƙwalwa ba ta iya fahimtarta, sai dai kai imani kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai malakul maut ya zo, shi kuma zai zo sai ya zauna ko ya tsaya a gefen kanshi. Za a zo da likafani mai daraja na aljanna da turare mix na turarurruka, ba turare guda ɗaya ba, turare daban-daban wanda na alfarma na daraja daga aljanna. Manzon Rama sallallahu ya ce ba a samu wani turare mai ƙanshi a bayan ƙasa da ya kai wannan ba, ko kuma mafi ƙanshin turare a duniya da aka sani to bai kai wannan ba. Sai su zo da shi, sai malakul maut, mala'ikan mutuwa, sai ya kalli wannan bawa na Allah. Dalilin yanayin ma zai sa ba shi za a yi ma magana ba, jikin ya riga ya zama dead, ya ba ta jikin ake ba, rai za a yi magana da rai za a yi magana. Sai mala'ika ya ce ayyatuha nafsu tayyiba ko ayyatuha ruhu tayyiba ukhruji ila maghfiratin min Allah wa Ridwan. Ya kai rai mai tsarki, ya kai rai mai daraja. Daga ina aka samu tsarki? Daga imani da Ƙur'ani da sunonin manzara masu sana da aikata su, da kauce ma ayyukan asha da ayyukan lalacewa da ayyukan da Allah bai so. Yanzu da ake maganan nan, kowa a cikinmu yana so ya ji sautin mala'ika yana faɗa masa wannan. Ko ba masu? Kowa yana so. Ko yanzu ko? To, an faɗi farashin jin wannan sautin. Akwai sadakin da ake biya a ji wannan sautin, shine ka yi abin da Allah yake so, ka kauce ma abin da Allah bai so shi ke. Me kake gani yanzu in muka taka burki? Me kake gani a duniya da daɗin shi da ƙaunar da kake masa, za ka yi forfeiting ko za ka haƙura da wannan sautin na mala'ika da za ka ji na yardar Allah? Ka gwammace ko mutum ya gwammace ya ji daɗin duniyar amma ya rasa jin wancan sautin. Don girman Allah a yanzu, workshop, spiritual workshop, kowa ya tunani meye kake gani da kake ƙauna kake so a rai da darajarsa ta kai ka manne masa, ka saba ma Allah dan san wannan abin, amma ka haƙura da wancan sautin da zaka ji na wanda yake tabbatar da Allah ya yarda da kai. Akwai?
To ka ce babu da bakinka, to ka ce babu da zuciyarka da gabanka da aiki kenan. Daga nan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wannan ran ya gangaro ya fito daga jikin bawan Allah wannan wanda ajalinsa ya zo, cikin sililif, cikin sauƙi, kai ka ce ruwa ne yake kaman ka karkata bakin abin nan gora ko wani abu, ruwa kawai ya gangaro sililif haka. Manzon rahama sallallahu ya ce yana karɓa malakul maut, yana cire ran, ran na fitowa yana ɗaukansa ka ɓarfati ayin, cikin ƙyaftawar ido ko ƙasa da haka, sauran mala'ikun nan cikin hanzari za su karɓi ran. Kamar ka ce kai ka ce ma hannun shi bai riƙe ba saboda saurin karɓa. Sai su karɓa, sai su sanya ran a kan wannan likafanin na aljanna, sai sama mai daraja. Babu inda za a wuce da wannan ran sai mala'iku sun ji ƙanshi, sai su ta tambaya wannan waye, sai a riƙa cewa hadhihi ko hadha ruhu fulan ibn fulan, wannan ran wane ne dan wane, sai a ambace shi da mafi soyuwan suna gare shi a bayan ƙasa. Ka kaddara sunanka ake faɗa a wannan lokacin, wace ni'ima ta kai wannan?